Yaro zai iya yi. In ma ƙarfe 3 za a kai, a kai ƙarfe 3. Amma in yaro ya taso, to shi kenan, ya je ya huta, ya je ya wasa, ya je ya shakata. Amma ku dubi rashin kan gado. Yaro ya fito gida tun ƙarfe 7, ya isa makarantar boko 8 saura kwata. An yi karatun boko har ƙarfe 2, ana tashi sai a ce ga aunty, ga uncle sun ce za a yi lesson, kuma kuɗin lesson daban. In kuka je Abuja ko za ku ga haukan ya wuce haka. Akwai wata mata da ta zo da wani system. Ita in aka tashi, ita ba makaranta ba ce, in an tashi ku kawo 'ya'yanku, za ta yi musu lesson da assignment har zuwa ƙarfe 5. So da haka za ka ga a Wuse 2 mun zauna makwabta ni, mukan zauna muna hira da ita. She makes a lot of money. Kuɗi, kuɗi take samu. Don barin gaya ma, wata yarinya da take aikin shara a wani gida da suka bata, da ta ɗauki yarinyar ta nema ta cefane, cefane take zuwa kawai tana yiwa, 60,000 take ba yarinya a wata. Me yin cefane, ba mai girki ba. Za ta dafa wa yara abinci, sun dawo daga makarantunsu, kowa ya zo sai a aje shi, sai ya shigo, za a ba shi abinci ya ci, a yi mishi lesson ko a yi mai assignment. Na haka in ya tashi tafiya gida, zai tafi gida ne, yana isa gida sai ya kwanta. To ƙarfe 5 ita kuma take tashin su. To ƙarfe 6 yara sun isa gida. To magana addini fa babu. Ranar Asabar kuma sai a ce a Potiskum suke, ko 'yan Gusau ne za su tafi, za a je weekend, sai a tafi, sai a dawo ranar Lahadi da sassafe kuma sai a tashi. Waɗannan su ne 'ya'yan ministawa ne, 'ya'yan daraktawa ne kenan, ranka ya daɗewa ne, wanda kuka dawo kuka naɗa mishi sarauta fagacin gari kaza. Gobe kuma in ya mutu ku ɗauka ku ba waɗannan 'ya'yan. Kunji a hannun arna suke tun safiya har dare. Wannan Abuja kenan da Kaduna. Locality mu Zaria, Gusau, Katsina, Sokoto, nan kuma fa ya ake yi? Nan kuma ustazai sun tsara makaranta za a fara ƙarfe 4. Don haka yaro ya taso ƙarfe 3, kafin ya zo gida a gurguje zai to islamiyya a gurguje, ya gaji, yana zuwa ya fara bacci. Sakamakon haka bai assignment ɗin boko ba. Nan kuma malami yana ƙoƙarin ya ɗora mai karatu, shi kuma bacci yake ji. La'asar ta yi, jikin shi ya yi sanyi, gari rana ta fara hucewa, shi kuma malami ya wuni lokacin yana bacci. Ku ji fa, yanzu la'asar ta yayi wanka, ku je ku ga malaman islamiyya, ya kafo hula, ya taho yana sheƙi, shi he feels fresh, shi yana jin shi zan. Shi kuma yaro fa, shi kuma down. To ku duba saman bakwai da ƙasan bakwai, wannan na ba da karatu, wannan baya ɗauka. Sannan ana nan idan yaron makaranta ta juya, makaranta in ta juya aka koma da shi ta yamma, sai a ce to shikenan malam, kuna da azuzuwan safe ne na islamiyya? Sai a ce babu. Shikenan, ya ce to shikenan, ba komai, shikenan kawai, ba komai, ba sai ya koyi musulunci ba, ba komai. Na afwan, in ya tashi ya gama sakandare, me ya kamata? Da sai a ce malamin islamiyya su shirya musu wani program ko? A'a, a yanzu ya gama sakandare, ai ba ruwan shi da malamin islamiyya ma, ba zai gaishe shi ba. Kuma ba sai an zo an yi disengage ba, sai an zo an nuna to yanzu an cire shi ba. A ai kawai ya girma, ya daina zuwa. Malami ya haɗu da hajiya, wallahi wani ba ya zuwa, ai to wallahi kuwa, wallahi malam yaran sai dai ku taya mu addu'a, wallahi sai dai ku taya mu addu'a malam. Eh, sai hajiya ta ɗan karkace, sai ta zaro ₦500, to ala gafata malam, gashi wannan a ringa mana addu'a da Allah kada a manta da mu. Hadha waqi'una al-mu'asir. Wannan shine abin da muke ciki, shine halin da muka samu kanmu. To idan dai haka za a ci gaba, ku ne malaman islamiyya, kuna taimakawa kenan. Wannan ba ci gaba ba ne. Sai a zo a ce za a yayen yara, me aka koya musu?
Sannan ranar Asabar, Lahadi kuma sai ku ce kun fito da makaranta hadda, yara za su yi hadda. Duk waɗannan abubuwan ko muna wulaƙanta addini ne. Ma'ana addinin Musulunci bai zauna da gindin shi ba, sai karatun boko shi zai determining yaushe, yaya za a yi karatun addinin Musulunci. Ana nan in yaro ya samu makaranta a Malaysia, ko sallama ba za a yi da kai ba. Ana nan a haka sai a ɗauke ta, yarinya ce 'yar shekara 16, sai a ce za a biya mata aikin hajji, za ta tafi, za a biya mata umara. Kai ne malamin haddasu na Asabar, Lahadi, ba za a gaya maka ba. Sai in ka haɗu da uban sai ya ce, "Ah, ba a zo an yi sallama da kai? Wallahi malam sai haƙuri, ka sa abubuwa su mana yawa mu shikenan." Wato baka da wani muhimmanci a rayuwa. Kuma wai ko ana ta ruɗa ku, wai addini kuke wa hidima. Ba ku san kuna kashe addini ba ne. Inda gaske ne a kafa makarantar islamiyyar da safe, wanda duk zai sa ɗan shi ya zo ya sa ɗan shi. Amma a nan za ku samu karo da mutane. To don ka ku samu karon, to ku kafa makaranta. Sannan ku kafa makaranta, ku kawar da wannan motsuwa ta ustazanci. Cewa mun kafa makaranta, za mu koyar da boko, za mu koyar da Arabiya, don haka 3,000 a tam, 3,000 a tam. Na haka sai dai a samu wani ɗan motsatsen motsatsen malami da ya ɗan iya lissafi, wani ɗan motsatse motsatse, wani rabi da rabi haka, shi za a sa. Wannan ana ba shi 4,500 a wata, wannan ana ba shi 3,800 a wata. Su ne za su karantar da yaran. Don haka sai zama har yanzu makarantar ba ta share hawaye ba. Saboda haka akwai babban ƙalubale a kanmu. Na son ku kiyaye. Lallai ne idan ba za a yi tsarin da za a kiyaye mutuncin addini ba ko, to wallahi tallahi ku koma kuna koya wa 'ya'yanku addinin ko, wallahi kar ku sa su a makarantar boko. Dan na rantse da Allah, bari ku ji, ko kafara ba ne, kuma ba na da shakka wannan maganar. In mutum ya zo har ya mutu bai iya karatun boko ba, wallahi bai da matsala a lahira ko kaɗan. Amma wallahi bai san Allah ba, bai iya karatun addini ba, wallahi cikin matsala ya rayu, kuma cikinta za ku je ku rufe shi, a cikinta zai zauna ya tashi a cikinta. Sannan kuma fa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika al-yawma tunsa. Saboda haka ku kiyaye. Wannan babbar matsala ce muka ɗauko ta jama'a, kuma wallahi a samu gyara a kai. Kuma mu koma mu gani, 'ya'yanmu suna da kazar-kazar na addini? Bokon kuma an yi corrupting nashi, yaran ba su da kazar-kazar ɗin bokon saboda me? Nan kuma kuɗi za su yi maka magani. Don haka kowane yaro ya iya uban shi sata, ya san abin da zai je kama ya siyar don ya rinka ba lakcarori miyagu. Sai ka ga, a da yaya wannan ya shiga makarantar? Wai da yaya yanzu har ya kai 300 level? Wai da yaya har zai gama ya fita? Duk waɗannan tambayoyi ne waɗanda ya kamata mu rinka kaddara su. Malam, ka ce mene? Bismillah.
Daɗin hukunci akan wannan, malam.
Na'am.
Idan aka yi hutun, yaran da a boko ɗin, to sai a ga, sai a ɗauki yaran, maimakon a basu to sun samu lokacin da za su yi islamiyya.
Na'am. Karatun addini.
Sai a ɗauke sai a tafi hutu da su.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma ba a neman izinin malaman wannan.
Ba za a nema ba yau, ina ruwansu da shi? Abin da dama kawai dai hana rantsuwa ne, tahillatal qasimi ne kawai kai su makarantar, dan dai ka a ce wallahi ɗanka baya makaranta addini. Na'am. Sharri ne babba, dole ne kuma ku kiyaye. Mu ne za mu zauna mu san ya za a yi da shi. Na'am, bismillah malam.
Akramakallah, game da kai bayanin da kai akan shubuhohi da ake kawo game da abin ga asma wa sifat.
Na'am.
To da yawa irin wayannan 'yan suna ganin da kai bayani da sauran makamantansu.
Na'am.
Suna kafa hujja akan duk sunaye ko kuma duk wani sifa na Allah da ya zo akan zarf.
Na'am.
Yana nuna majazi ne, ba hakiki ba, kamar ayan da ka kawo fawqa aydihim.
Haka.
Yawwa, saboda tunda sun ce yadullahi fawqa aydihim.
Zarf.
Baya nuna yadu Alhaƙiƙi yana nuna majazi ne.
To kaga mandikin kenan. Shine an yi ginin wannan fassara ne a bisa wannan ka'ida almantiqiyya. To na ajiye muku matsala ne, amma shi yasa na fara gegarar ta yau. Zan zo da.